Wasiyar da yake gaya mana kullum wasiyarsa ɗaya ne, cewa mu ji tsoron Allah, mu riko da Alƙur'ani, mu riko da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya riga ya bar wasiyan cewa in baya nan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu al-Husaini shine zai yi masa sallah. Ya bar wannan wasiyan tuntun. Shi bai taɓa yin wani ciwo wanda yake ya zama ciwo ne muzmin wanda ya dinga bibiyan shi a rayuwa ba. Mutum ne wanda Allah ya hore shi da lafiya ƙwarai da gaske. Sunana Imam Hassan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin yayan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu.
Ya za a bayyana matsayi na wannan rashi da aka yi na Shehu?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai rasa wannan rashi da aka yi babban rashi ne, ba ga mu 'ya'yansa ba, ba ga mu almajiransa ba da iyalansa, wa duk wani musulmi da duk wani ɗan Tijjaniya da duk wani musulmi da duk wani wanda ya san shi a matsayinsa na jagora a addinin musulunci kuma advocate na zaman lafiya da ya gina rayuwarsa gaba ɗaya wajen hidima wa addinin musulunci da kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da kuma kira zuwa ga zaman lafiya da addu'a wa ƙasar mu Najeriya da duk sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Duka wannan babban rashi ne wa duk wanda ya san wannan, to shi ma an yi masa wannan babban rashin ƙwarai.
Kamar ya za a kwatanta musamman mu'amalar Shehu da al'umma da kuma kullum kiraye-kiraye na haɗin kan musulunci da ma haɗin kan musamman mabiya ɗariƙar Tijjaniya na duniya?
Lallai shi abin da ya rayu kenan a kai. Mu'amalansa da mutane kuma ba ta wuce irin mu'amalan da addini ya nemi kowane musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa khaliqin nasu bi khuluqin hasan, ka rayu da mutane, kai zauna da su da halaye nagari, hali mai kyau. Wannan shine rayuwar shehi da mu'amalansa da kowane mutum. Haka ya rayu, haka kuma ya rayu da kowane irin mutum a duniya. Ba bambanci tsakanin addini, babu bambanci tsakanin cewa mutum babba ne ko ƙarami ne. Haka shi ya rayuwa da mutane. Duka kowanne yana yi masa mu'amala mai kyau. Mu'amala mai kyau irin ta shehi ta kai ga duk wanda ya zo ya mu'amala da shi sai ya ji kamar shi kaɗai ne shehi ya sani, shi kaɗai ne yake masa irin wannan mu'amalan, har sai mutum ya tafi yana jin cewa shi kaɗai ne yake da muhimmanci a wajen shehi, saboda yadda ƙirjinsa yake da faɗi, zuciyarsa take da faɗi ƙwarai da gaske, da iya karɓan kowa da kowa da yi ma kowa mu'amala mai kyau. Wannan haka mu'amalarsa take da mutane radiyallahu anhu.
Yaya za a kwatanta mu'amalarsa a cikin gida?
Mu'amalarsa a cikin gida, mu'amala uba ne shi na farko, tsayayye, uba ne mai tausayi, uba ne tsayayye akan 'ya'yansa, tsayayye akan iyalansa, tsayayye akan dukkanin al'umman da suke ƙarƙashinsa. Uba ne wanda ya tsaya wa 'ya'yansa akan addinin musulunci, ya kai ga wato tsayuwar da ya akan 'ya'yansa shine ɗansa ba zai taɓa fita zuwa wani waje karatu ba ma sai ya haddace Alƙur'ani a cikin gidansa tukunna, sannan ya ga dama ya fita duk inda zai je ya yi karatu. Haka kuma duka iyalansa suka rayu da shi rayuwa cikin aminci, rayuwa na jin daɗi, rayuwa na tausayawa, rayuwa na yalwatawa. Haka kuma duka almajiransa da muridansu suke. Baya bambance tsakanin almajirai da muridai. Za ka iya samun sa shi tun da yake a rayuwarsa bai taɓa rayuwa a gidan da yake nashi shi kaɗai inda babu almajiransa ba. Ya yi rayuwar da ga ɗakinsa ga ɗakin almajiransa, saboda wato kyan hali irin nashi da kuma sauƙin kai. Bai taɓa rayuwa a wani waje inda yake daban ya ware ya ce nan gidana ne da ni da 'ya'yana, can kuma gidan almajirai da sauran waɗanda suke na daban na waje ba. A kullum rayuwarsa a cakuɗe take da mutane, almajirai da sauran al'umma gaba ɗaya tare da 'ya'ya, babu wannan bambancin a tsakani.
Na'am, ko kafin rasuwarsa akwai wani ciwo da ake tunanin shi ne ya sanadiyar ajalin Shehu?
Babu wani ciwo, shi bai taɓa yin wani ciwo wanda yake ya zama ciwo ne muzmin wanda ya dinga bibiyan shi a rayuwa ba. Mutum ne wanda Allah ya hore shi da lafiya ƙwarai da gaske. Amma ka san idan shekaru suka tura, girma da tsufa shi kanshi yana sa jiki ya yi rauni, ya zama shi ma kanshi wani jinya ne na daban yake buƙata. To in dai ba wannan shekarun ba, in dai ba wannan girman ba da jiki ya samu ya yi rauni, to babu wani cutar da take damun shi har ya bar duniya.
Kamar wanne irin kira ko kuma menene burin Shehu kullum musamman ga mabiya?
Kullum burinsa da mabiya da kiran da yake yi shine a yi riko da addinin musulunci, a yi riko da alƙur'ani. Kullum kiransa kenan. Ijtahidu jiddan ala alqur'ani litahfazu bi abani Usman falan nara surura fil buldani biduni ta'limi ayil qur'ani. Wannan waƙoƙinsa ne yake yana faɗi, yana cewa ku yi ƙoƙari ku yi riko da alƙur'ani wajen haddace shi, wajen yaɗa shi, domin ba za mu taɓa ganin jin daɗi da zaman lafiya a ƙasashen mu ba muddin ba mu yaɗa alƙur'ani, kai shi ko ina lungu lungu, gida gida, mun yaɗa shi a cikin al'umma ana haddace shi ba. Wannan babu abin da shi ya rayuwa wajen kiran mutane a kai kaman wannan haddan alƙur'ani, ilmantar da alƙur'ani. Wannan ne janyo ya buɗe makarantun alƙur'ani daban-daban a garuruka daban-daban a Najeriya. Makarantu sama da 1000 suna nan a cikin Najeriya kaɗai, a sassa daban-daban na ƙasar, arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, duka makarantunsa sun yaɗu na haddatar da mutane alƙur'ani. Sai kira zuwa ga Allah kuma ta hanyar tafsirin alƙur'anin bayan haddan shi da haddatar da shi. Tafsirin alƙur'ani wanda ya fassara alƙur'ani shi da kansa kusan sau uku, ya fara daga 1980s har daga baya ya koma Kaduna aka ci gaba da yi, aka samu sauƙoƙi guda uku cikakku wanda nashi ne shi ya yi wannan, banda kuma majalisansa na ilimi da ya karantar da mutane da wa'azozi, banda littattafai da ya tarjama ya yi sharhin su kamar Muwatta Malik, kamar Taju, kamar irin su Ishiriniya, kamar irin su Diwanin Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, da sauran ire-iren wannan, da wasu 'yan ƙananun littattafai na daban waɗanda ya yi duka aka yaɗa cikin al'umma. Sannan kuma banda tafsirin Hausa akwai tafsirin Fulatanci da ya yi shi ma cikakke yana nan, wanda dama suna tafiya jeri da jeri ne.
Kamar zuwa yanzu yaya shirye-shiryen jana'izar Shehu yake kasancewa, a ina za a binne shi?
To dama dai kafin ya bar duniya tuntuni radiyallahu anhu ya riga ya bar wasiyan cewa in baya nan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu al-Husaini shine zai yi masa sallah. Ya bar wannan wasiyan tuntun. Kuma wajen inda makwancinsa yake na ƙarshe shine inda nan aka tanada kusa da masallaci wanda yake nan gidansa wajen Central Mosque da Central Market, inda sabon masallacinsa yake. An ware wani waje inda dama akwai 'ya'yan shi a wajen, akwai kamar Dr. Hadi, akwai Malam Ahmad da kuma babban 'yarsa ta mace sai da Aisha. To shi ma yana da nan wajensa a gefe, yana nan a tanade. To a wajen Allah yadda ake sa ran nan ne zai zama makwancin shi insha Allah.
Na'am, kamar akwai wata wasiya ta musamman da Shehu ya bar muku iyalansa?
Bai wuce kamar wasiyar da yake gaya mana kullum, wasiyarsa ɗaya ne, cewa mu ji tsoron Allah, mu riko da Alkur'ani, mu riko da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wannan shine kullum wasiyarsa da yake mana, riko da Alkur'ani da karanta shi da karantar da shi. Riko da ɗariƙar Shehu Tijjani ma'anan shi mu riko da zikiri kenan, kar mu rabu da zikiri, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Wannan shine wasiyarsa na farko kuma shine wasiyarsa na ƙarshe.
Na'am, batun ci gaba da haɓaka irin waɗannan ayyuka na musulunci ga Shehu ya bari, kamar za a ɗora kenan daga inda aka tsaya?
Kwarai, ai dama ba ya zo don ya zo ya yi shi kaɗai ya tafi ba ne, shi yasa ɗin ya aihu da yawa, shi yasa ya karantar ya koyar da yawa. Ba mu ‘ya'yansa da muke na cikinsa wanda ya ɗaura mu akan wannan layin na karatu da karantarwa ba. Akwai almajiransa da ya bari da yawa wanda suke malamai ne sun koshi. Dukan mu kowa yana kan layin, bai sauka daga kan wannan layin ba. Za mu ci gaba da tafiya a kai har zuwa mu ma lokacin da Allah zai kawo namu ƙarshen.